Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malaman addinin musulunci da muke yi. A yau za mu kawo muku zazzafan saƙo wanda Imam Junaidu da Sheikh Nasir Ado Musa suka ƙara turawa game da maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da ƙara tura saƙo zuwa ga wasu daga cikin malaman da suke dinga bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya, inda aka samu wasu daga cikin malamai suna neman tsame kansu daga ciki, inda yayin da Baffa Hotoro ya fito ya ƙara yin wata maganganu da ta fita da Dr. Idris Dutsen Tanshi muni, suka fito suna nema su tsame kansu daga cikin wannan abu, suna cewa ai su ba su yadda kuma da irin wannan maganganun ba da sauransu, inda Sayyidina Junaidu da Sheikh Nasir Ado Musa suka tabbatar da cewa fa wallahi ba su isa ba, ba za su yadda duk da wannan abin da ya faru ba. Sannan kuma za mu kawo muku wani baiti na yabo da matasa suka rera ga Annabi sallallahu alaihi wasallama mai taken mu muna son neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A zamo tare da mu a wannan tasha ta mu ta Tazkiya TV mai albarka don jin wannan saƙo.
Baya da komai a lahira ma baya da komai. Ya faɗa wa manzon Allah wannan magana. To mu kamar yadda 'yan uwa suka gabatar da maudu'i, ba batu ne na muƙabala ba, batu ne na kawai a ɗauki mataki dangane da wannan al'amari, batu ne na a shawo kan wannan al'amari. Idan ba haka ba, mu ma ba da mu iya mallakan kanmu ba, ballantana mu ja hankalin mutanenmu, ba za mu iya ba. Akan annabi duk abin da zai faru ya faru kawai. Akan annabi babu jira. Muna ganin abin kaman abu ne mai yiwuwa, shi yasa muke tattara mutane da sauransu. Amma wallahi tallahi mu ma da ƙyar muke mallakan kanmu. Waɗannan yara da aka zo aka nuna musu irin wannan batanci suka koma suka ci gaba da yi a Kano, ga abin da gwamnatin Kano ta yi. Yaya da a yi a kama waɗancan ba a kama wannan ba? In waɗancan ma annabi suka yi, to wannan shine babban ra'asu sharri wanda ya karantar da al'amarin. Shine babban shaiɗanin da ya fitar da wannan abin, Idris Dutsen Tanshi. Saboda haka gwamna, a ɗauki mataki akan wannan mutum. Dan Allah, dan annabi, ka ɗauki mataki akan wannan mutum. Ya kamata a nuna mana annabi ya isa, a nuna mana annabi na da daraja. Ko kuma 'yan izala ko 'yan salafiya ko masu ikirarin su ahli sunna ne, wallahi kun ji kunya, wallahi kun ci amanan Allah, kun ci amanan manzon Allah. Yanzu kun zo kun taru kun ce abin da yayi tauhidi ne, amma daga baya saboda tsaban munafurci da kitimurmura kuka koma kuna cewa wai a yi ladabi, kar ana faɗan maganganu akan manzon Allah, annabi ya wuce haka, wannan magana ana taka tsantsan. Dan iyayenku ba ku kuka zo kuka goyi bayan wannan ba? Saboda ku ma Yahudawa ne ko? Kun iya makirci ko? Kun iya kitimurmura, kun iya munafunci ko? Kun tsama wannan daga ciki, kun ja da shi gefe, kun ce tauhidi ne. Amma waɗannan kuma daga yanzu da kuka ga abin ya zama ƙumbula da yi infijari a kanku, ya zamo mai kan uwa da wabi, shikenan sai kuka fara ja da baya, a kiyaye kaza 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 kaza. Wallahi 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 ba za mu yarda ba. Wallahi ko da gizau mutum ya kwana da mafarkin cewa da mu bar wannan abin ya tafi siddan, wallahi talla ba za mu bari ba. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba mu da bindiga, ba mu da gora, ba mu da adda, ba mu da komai. Abin da muke da shi Allah, muna da manzan Allah. Kuma dami ta shela muna ɗaga murya muna faɗa. Kuma wallahi duk matashin da ya shiga gaba zai yi wani abu, ba za mu hana shi ba. Idan ya kama mu musu rakiya, wallahi da mu musu rakiya. Manzan Allah, duk abin da manzan Allah ya mana, iye waye zai iya faɗan abin da manzan Allah ya mana ma? Waye zai iya faɗa ne? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Waye zai iya faɗan yanda manzan Allah ya iya surantawa da baki ya ce ga abin da manzan Allah idan Allah wa zai iya faɗa? Allah ya isa, Allah ya isa. Mu kanmu Allah ba zai bar mu ba, mu ma mun yi laifi ma Allah, mu ma mun yi laifi ma Allah. A nanata wannan maganan a kunnenmu, a nanata a kunnenmu, a nanata a kunnenmu, mu iya bacci, mu iya cin abinci, mu zauna wai har muna daɗa rawaito cewa a kama wannan mutumin. Wallahi tallahi mu ma ya shafe mu, wallahi mu ma ya shafe mu. Kuma wannan musiba ne mai kan uwa da wabi. Har part 2 ake yi, ba mu neman taimako part 1, ba mu neman taimako part 2, ba mu neman taimako part 3. Wannan tsinannen bawan Allah da ya fara fito da wannan sarai yana nan kullum yana maimaita wannan magana. Muna kyautata zaton gwamnati za ta yi wani abu, don Allah don annabi ta yi wani abu. Zuciyarmu zai fashi. Ba magana muke yi na ƙungiya ba, babu ruwanmu da yanzu, ba maganar ƙungiya ake yi. An taɓa jallayi ne manzan Allah. Ana son a ishari, a jiyarwa mutane a zukatansu cewa annabi ba komai ba ne, ko ba annabi da su yi addini. Amfaninsa ma ya ƙare, ba yi da wani alfarman da zaka iya nema annabi. Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Inna haza la shay'un ujab. Abun mamaki ne wannan annabi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ba abin wasa ba ne. Allah ya ƙara mana son annabi. Zan takaita a nan. Allah ya cika zuciyarmu da sansa, ya samu cikin cetonsa, albarkansa a gurin Allah. Idan da wanda za su mana zikiri sai su mana zikiri insha Allah. Assalamu alaikum.
Akwai sha'iri daga Dutsen Tanshi ko? To insha Allah ka zo ka muna kasidar, insha Allah sai mu wannan. Bismillah.
Nan kayan mataki insha Allah da albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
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 Allahu ya ƙadiru makagi na gafaru ya san fili da surru komai gabaki ɗaya.
Albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
Shi dai baya keɓuwa sannan bai kamantuwa dukan suna koruwa ga jalla kai kajiya.
Albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
Ya Rabbana salati ka ƙara da sabati ga ɗaha baban fati da duk iyalai ɗaya.
Albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
Sahabu ma asasu sun ba da dukiyarsu da rai da shawarinsu wa shugaban duniya.
Albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
Yau baituka na ɗauko domin da saƙo ma wanda aka aiko Rasulu mai gaskiya.
Albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
Al'umma ta yi mailu ta auka a dalalu albarkacin jamalu ta bar cikin hawiya.
Albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
Kafin zuwansa mata ba ‘yanci sun talauta biso ake a kanta hakan a jahiliya.
Albarkacin ma'aiki muke tafi gaba ɗaya.
Da Ba dan zuwansa ba da ba san Allahu ba, da ba bar Manata ba, an ɓace gaba ɗaya.
Albarkacin ma'aiki muke ci gaba ɗaya.
Mun gode maka ya Allah tun da ka ba mu Rasulallah.
Mun gode maka ya Allah tun da ka ba mu Rasulullah.
Mun gode maka ya Allah tun da ka ba mu Rasulallah.
Mun gode maka ya Allah tun da ka ba mu Rasulullah.
Mun gode sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah, Allah ya saka da khairi da wannan daddaɗan murya. Za mu miƙa speaker ga Imam Shafi'i ya mana diwani. To daga nan kuma insha Allah sai mu rufe taro da addu'a. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kafin nan ina mai sanar da ku gangami gangami ko na taron masoya annabi ranar Talata mai zuwa. Za mu je mu masallaci a nan bayan NTA wajen ɗan Lawan kenan ko Alhaji ɗan Lawan ɗin das. Yadda Sheikh Junaid, Imam Junaid yake gabatar da tafsiri, Imam Al-Irfan, za mu je mu rufe tafsiri, ba wai mu rufe karatun Qur'ani. Amma ranar yaushe? Talata. Ranar Litinin ne? Ko na Talata zai kama ba Laraba ba? 27 ne dai zan rufe shi, 26 ne. Ran Talata ne naka zai kama. Tunda yau ranar Lahadi ne. Yau Asabar. Wala yadruna iddataha ma lam yakun min layalil iddatil hurum. Mu muna cikin wani yaƙi ne wajen wato kwarzaban martaban shugaba. Abin fa da gaske yana taɓa kwakwalwar mu. Allah ya sauke. Wato shikenan ran Litinin nashi ko? To amma rana mai kyau ko ba dai kuma daren Laraba. Namu za a zauna su ran Litinin insha Allah. Shi ma namu ne. Dukkan namu kai ran Litinin da a masallacin da za mu je mu gabatar wanda Sheikh Mahmud Zaid yake tafsir. Sai kuma ranan Talata za a sake zuwa a yi daren 27 a nan. Ko ba haka ba? Da Allah ana gayyatar kowa da kowa ya rubuta wannan ya aji. Shi yasa muka rage kai sako sai da wannan ranakun duka rana ne na furga sako insha Allah. Sai haka Imam Shafi zaka mana diwani sai kuma a mana addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشهيد دري لنا بهذا البهدر والتعطف التاج لنا بالزبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد
رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول. عليه سلام الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والحب. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. رسول إله العالمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى. الله الله محمد رسول الله. رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى. الله
لا إله إلا الله محمد رسول.
النبي خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
قديم بأقصى القرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا. الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
قديم الصواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو خير أطال. الله
لا إله
إلا الله محمد رسول تسكر عندي غير أحمد إنني أرادي من الهادي العباد منالا.
الله.
الله
لا إله إلا الله
محمد رسول. كريم الصجا يا واسع الجود ما ترى لديف كريم من قد أجاد مقال. الله محمد رسول لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا الله لا يا رسول الله لا إله إلا الله محمد يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا الله لا إله
إلا الله محمد رسول الله. لا إله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. اللهم صل على سيدنا وغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To insha Allah da a tashi masu diwani kuma za su iya zama su yi, amma da ƙaramin sifika na iya cikin masallaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saƙo kenan da wanda Sayyidi Imam Junaidu Abubakar Bauchi da Sheikh Nasir Ado Musa suka tura game da wannan dai baɗaƙala ta taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi tare da rera waƙar yabo ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nuna neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama da matasa suka yi. A ci gaba da zamowa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa. Allah ya sada mu da alherinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.